Wallazina hadu, da waɗanda suka yi wato Yahudawa, waɗanda suke Yahudawa mabiya Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma na wancan lokacin a lokacin shi, wanda suka bi Annabi Musa alaihi salam na wancan lokacin, wato wan nasara, da kuma nasara waɗanda suke bin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, amma su ma na wancan lokacin, ba waɗanda yanzu suka ce su ba su barin abin da suka baro ba, suna nan akan tsohon alkawali, ba irin su ba. Allah yana magana kan waɗanda suka yi imani ne da su a wancan lokacin, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wasabi'in, da kuma as-sabi'in. As-sabi'una su ne mutanen da an fassara su, malaman tafsiri sun fassara da yawa akan me ake nufi da as-sabi'un. As-sabi'una na farko su ne mutanen, a fassarar farko wadda Ibn Abbas ya kawo, su ne mutane waɗanda addini an waɗanda aka aiko, waɗanda su sun samu wani addini amma ya wuce, kamar mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun samu addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sannan suka bar addinin Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka dawo kan addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine sun bar addinin Annabi Musa wanda tsohon addini ne, suka dawo kan sabon addini, wato addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Isa alaihi salatu wassalam suka dawo kan addinin Annabi Musa, suka dawo kan addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan su ne waɗanda suka baro kalmatu saba. Mutum idan ya bar wani addini ya koma wani addini, shi ne ake cewa saba'a fulanun. Kamar Bilal, lokacin da ya bar addinin bautar gumaka ya koma addinin musulunci, an ce saba'a Bilalun. Kamar lokacin da Sayyidina Umar alaihi radiyallahu anhu ya bar addinin bautar gumaka, addinin mutanen Makka, ya rungumi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma aka ce saba'a Umar. Da haka barin wani addini zuwa wani addini shine kalimatu da ake amfani da ita a matsayin saba. To anan shine ake cewa wasabi'in, da waɗanda suka baro addinin Annabi Isa suka koma kan addinin Annabi Musa, suka koma kan addinin Annabi Isa, da kuma waɗanda suka bar kan addinin Annabi Isa ɗin kuma suna lalaben gaskiya kan addinin Annabi Musa, musamman in suka yi la'akari da cewa Allah ya aiko Annabi Isa ne kawai zuwa ga Bani Isra'il, kamar yadda ya ce wa rasulan ila Bani Isra'il, annabi ne aka aiko kawai Annabi Isa zuwa ga Bani Isra'il. Don haka sai suka bar addinin Annabi Musa ba Annabi Isa bayan wucewarsa, amma yanzu suna sauraron zuwan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka yanzu waɗannan mutanen da suke akan wannan tafarkin su ne ake kira sabi'in. Sannan a wata riwaya ana cewa sabina a madadin sabi'ina. Don haka wata riwaya ta ce sabina. To wasabi'ina su ne waɗanda suka bar addinin annabawansu suna jiran zuwan wani annabi. Wannan su ne magana ta farko. Magana ta biyu su ne mutanen da ba su da ma addinin kwata-kwata, amma sun kasance suna bibiyar addinan annabawa, suna jiran zuwan addinin annabi. Ma'ana sun bar kowane addini, ba su kan kowace ibada, ba su kan kowace bauta, suna dai kan kawai jiran zuwan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan su ne matukar suka yi imani da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to a wannan sun kasance cikin wato wa'annan wa'anda aka ambata a wannan aya. Su kansu Allah ya ce ya yi musu tanadi na alkhairi wanda yake cikin su man amana billahi wal yawmil akhir, sun yi imani da Allah da ranar lahira. Ai wa allazina amanu, wanda suka yi imani bayan wancan imanin da suka yi, min hazihi tawa'ib, na wa'annan jama'a jama'a da aka ambata, imanan sadiqan, imani na gaskiya, fasaddaqa billahi, ya gaskata da Allah a cikin su, wa aiqana bil akhirah, ya tabbatar da akwai ranar lahira kuma akwai tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala. Na biyar kuma za su bi duk abin da yake a cikinta. Idan suka samu labarin bayyana wani annabi, ko in suka sa annabin da Allah ya aiko da gaskiya cewa Annabi Muhammad sallama, za su rungumi ciwon nan, za su bi annabin kuma za su taimake shi kamar yadda yake. Da haka wannan alƙawalin an ɗauka da su, mai alƙawali mai ƙarfi, amma duk da haka suka bijire suka kangare. Allah ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka yi wannan alƙawalin da ku, amma kuka saba. Da haka sakamakon sabawa ku sai Allah ya ɗauki mataki shi ma, tunda an ce musu su bi amma sun saba. Allah ya ce musu su bi amma sun saba.
Ya yi musu alkawali da cewa su yi riko da Attaura, to amma gashi sun ƙi riko da ita. Da haka shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa rafa'ana fawqakum at-tura, sai muka ɗauka dutsi, at-tur dutsi, babban dutsi falale irin wanda ba a iya ɓamɓararsa, shine ake ce ma at-tur. Don haka at-tur wanda abun mamaki ne ma ce irin wannan dutsen ya ɗaukaka a adadin su gaba ɗaya. Da aka ɗaga dutsen duka sai aka sanya yayi musu innuwa ga baki ɗaya, ko ku karɓi at-taura ko mu sauko gaba ɗaya ya durmuye kuto, saboda ɗan adam da tsoron mutuwa, mutuwar gaba ɗaya minti nawa ne, in aka sako dutsen duk sun mutu. Amma ɗan adam da kwaɗan rayuwa da son duniya baya son ya mutun, wannan dutsen sai firgita su, sai suka yi riko da shi, saboda an gano su sai an tafi da su manually, tunda ya an nuna musu nan ba su iya bi, sai an ɗora, sai an bi da su hanyar da ta dace. Akan haka Allah ya ɗaukaka wannan dutsen akan su don su yi riko da ita at-taura. Allah ya ce ai huzuma atainakum bi quwwatin, ku yi riko da abin da muka baku da ƙarfi, la'allakum tattaqun, ko cewa za ku wato za ku ji tsoron Allah, ko za ku ji tsoron alhalak, ita wannan halakar da za a sauko zuwa gare ku. Sai suka yi riko da wannan at-taurat. Allah ya yi wannan alƙawali da su, alƙawali akan su yi riko, amma duk da haka suka saba. Da haka Allah ya ce, Allah subhanahu wataala yake cewa thumma tawallaitum min ba'di dhalik, sannan bayan wannan ka karanta? Na'am.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala yake cewa thumma tawallaitum min ba'di dhalik, sannan kuka bayar da suka ba da baya bayan wannan, ai aradtum anil mithaq, kuka bijire ma wannan alƙawalin da an kai da ku. Fa qulna lahum suka na'am, thumma tawallaitum min ba'di dhalik falawla fadlullahi alaikum, ba don fadala Allah da Allah ya muku ba, ai bi qabulit taura, da karɓa al-taura din da samar da Annabi Musa a cikin ku, wa rahmatu, da rahmar asa, bil afwi, da afwar da ya muku akan bautar dan maraki da kuka yi, lakuntum, da kun kasance min al-khasirin, daga cikin tababban mutane, ai lakuntum min al-halikin, da kun kasance cikin halakakkun mutane, hina halafu, lokacin da suka saba, fi duniya, a cikin duniya, wal akhirah, da lahira. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabt.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Na'am, Allah ya ce walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti. Haƙiƙa labari kuna da masaniya, kuna da labarin mutanen da suka yi wanda suka ƙera iyaka wato a ranar Asabar. An yi ka'ida su ma da su akan cewa duk ranar da ba Asabar ba su kama kifi, amma ranar Asabar kas su kama, bisa ga abin da aka yi da yarjejeniya da su akan wannan suka bijire su ma. Su ma kun ga matakin da muka ɗaukan masu. Laqad alimtum alladhina atadaw minkum bis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, muka ce musu ku kasance birai, aka maida musu bi, aka maida su birai, aka canja halittar su. Gashi kuna da masaniya da labarin su, ba wai bakon abu ba ne gare ku. Muna iya juya kamar ku daga halin dan adam zuwa mutum, wanda tabbataccen abu ne. An samu juye-juye, duk da dai akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda an samu juye-juye wanda dan adam halittar shi take canjawa daga dan adam zuwa kare, daga dan adam zuwa wato alade, daga dan adam zuwa biri, daga dan adam zuwa kura. Wannan amma na ma'ana yawa, dan adam yana iya komawa kare a duk lokacin da ya zama karen farautar wasu. Kenan in ya koma karen farautar Yahudawa, a nan wurin kare ne. Kun ga koda bai zama karen ba irin mai haushi, nan kare ne. Haka idan ya zama alade, mutumin da bai da kishin iyali ya zama alade shi ma. Dukkanin wa'annan sifofin na ma'ana suna iya komawa, amma nan ba ita ake nufi ba. Allah ya juya kamar su ne da lafazi, abin da lafazin ya kunsa shine ma'anar ta kunsa. Ya juya sifar su ne an mai da su sun koma birai. Wanda wani dan bincike kware-kware da na yi game da juya halitta zuwa biri, na karanta wasu laburbura guda biyu. Akwai wata mata wato
Aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Yana karanta wannan ayar kawai sai Sayyidina Umar ya ce wallahi tallahi ban taba jinta ba.
A lokacin sai na Umar ya yi ƙoƙarin ba da gudunmuwa a kan sallar tarawihi. Larabawa ƙur'anin arbi da an yi tsaye alaramma zai karanta a sauƙi, a yi tahajjudi daga Bakara hannasi, to sai ya zama ka samu tafsiri. Amma yanzu abun kira na, mun cika masallaci, akwai wanda yau tun da aka fara tafsiri bana in ba irin su baba masu zuwa guda huɗu ba zuwa biyar, tare da kuma wallahi tun kafin a haihe mu suke fassara shi. To amma don me duk inda aka zauna wajen karanta Alkur'ani mafi yawa hususan samari da iyayenmu sai kaga mutane ne ɗaiɗaiku ka zuwa. To wannan dan Allah ba yi daidai ba wallahi. Ya kamata ko ba komai a muzan cika yadda muke cika lokacin maulidin annabi aka yi gayyata a cika. Dan Allah lokacin da aka gayyata ka yi ƙoƙari in baka samu zuwa, ana tafsiri da safe, wasu da asuba, wasu suna yi da 11 zuwa 10 zuwa 11, wasu suna yi bayan la'asar, wasu suna yi bayan isha. Dan Allah ko da ɗaya ne in baka iya irin na su baba, to dan Allah ka yi ƙoƙari ka riƙe kuma ka samu irin malaman da suka dace, irin su alƙalai, ba irin mu almajirai ba. Da fatan dukkan kowa da kowa Allah ya biya bukatunsa. Babanmu Allah ya ja kwanan shi, ya ƙara sanya idansa, farin cikin su ya ƙara tabbata a cikinmu. Allah ya ja kwana da lafiya, zuri'a ya ƙara masu albarka, mahadarta maza da mata Allah ya saka kowa da alkhairi. Saboda lokaci zan tsaya a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Aka yi da haka a cikin addu'o'inku da mu kanmu akwai mutane da yawa masu roƙon mu yi musu addu'a wajen wannan zama. Wasu suna son su zo ya yi musu nisa, wasu kuma sun aiko da 'yan abubuwa na roƙon cewa a taimaka musu da addu'a. Don haka duk waɗannan baba muna roƙonku a sanya muna su cikin addu'a, kuma ku yi muna addu'a ku kanku Allah ya ƙara muku tsawon rayuwa, mu daɗe muna morewa da ganin ku a cikinmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna godiya ga waɗanda tun da aka fara wannan zama ba su yi fashi ba, irin su Muhammadu Tahir da su Alaramma Tijjani, duk da yau ban gan shi ba, nam da sauransu. Tun da aka fara ba su yi fashin zuwa ba, da su muke zama da sauransu waɗanda ban kama sunayensu ba, kuma suna ba da gudunmuwa ƙwarai wajen ganin abubuwa sun tafi daidai da saita kayan sauti da komai. Allah ya saka musu da alkhairi. Akramakumullahu, tafaddal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Jama'a sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ji daɗi kuma na farin ciki ganin wannan wuri ko wannan makaranta an assasa wannan abu na alkhairi, cewa tafsirin Alkur'ani a cikin wata mai girma, watan Ramadan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa wani ya muke har abada, har abada, albarka annabi. Shi malam mai jan karatu alkali, Allah ya ƙara basira, Allah kuma ya ƙara fahimta. Wanda ya jagoranci ga ainihin gyara masallaci Salahuddin, Allah ya ƙara mashi buɗi wajen aikin nashi, ya ɗaga matsayin shi, in ma kasuwanci ne da aikin baki ɗaya Allah ya ɗaga matsayi, kuma kada Allah ya bar shi da dabarar shi. Shi ma principal muna ta godiya, haɗin kai da baya an ka shirka wannan alheri. A taƙaice yana kiran da sauran malamanmu, alƙali Umaru, su alƙali Hadi da dukkan da su malam Shafi'i, kowa da kowa, su malam Bashiru, Allah da sauran jama'a baki ɗaya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah shi ba mu aminci, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu albarka Alkur'ani, Allah ya ba mu albarka watan Ramadana. Bukatun baki ɗaya daban-daban Allah ya biya su, kuma Allah ya sanya alheri, Allah shi maimaita muna, Allah shi maimaita muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Bashiru a cika addu'a. Ya Malam Bashir.
Bismillah. To, اللهم يسر ما تأثر علينا، اللهم يسر ما تأثر علينا، اللهم يسر ما تأثر علينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح شؤوننا كله ولا تكلنا إلى كلات أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. يا هو يا هو يا هو يا من بفضله بفضله نسألك العجل العجل الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه، ويا من نصر إبراهيم على أدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف ضر أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا، يا من قبل تسبيح يونس بن متى. نسألك بأسرار هذه الدعوات أن تتقبل ما به دعوناك، وأن تعطينا ما سألناك، أنجز وعدك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم أنت بهوائجنا أليم وبقضائها قدير، فامنن علينا بقضائها يا أرحم الراحمين. اللهم يسر ما تأثر علينا، اللهم يسر ما تأثر علينا. اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والأرض ولطفت بالأجنة في بطون أمهاتها، وطبنا في قضائك وقدرك لطفا يليق بكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر بفضلك سلطاننا، وأهلك الكفرة أعداءنا، وآمنا في أوطاننا، وول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. بسر فاتحة صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. الله يسلمك.